Littafin Likitan Breast kashi na biyu. Ƙarasowa ta yi ta kama kansa da hannunta tana riƙe masa kai, tana masa addu'an kamun kai. Shi kuma Dr. Bello kansa yake gogawa a kan na shanunta. Ina ga wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Yana goga kansa a kan na shanunta yana jin daɗi har cikin birnin zuciyarsa. Ita kuma bata kawo komai a ranta ba. Kawai ita damuwanta kawai shine ta yi maza ta gama kama masa kansa, saboda tana buƙatar barin ofis ɗin nan da wuri, saboda kar ma wani ya shigo ya same su a haka ya ɗauka cewa wani abun ne yake faruwa. Da wannan tunanin ɗin take ta kama masa kai, take masa addu'o'in da aka gindaya na kama kai. Shi kuma har ga Allah Dr. Bello yana jin abin da yake ji. Shi kaɗai ya san wani irin daɗi yake ji. Shi kaɗai ya san wani irin kalan daɗi yake ji da take goga masa nonuwanta a kansa. Ai Dr. Bello yana gani ta gama kama kan nan tana ƙoƙarin juyawa, ya ce dakata. Tsayawa ta yi cak amma ba tare da ta juyo ba. Juyo da kujeransa ya yi ya ce haba 'yan mata, har kin gama abin da za ki yi ne? Ta ce ranka ya daɗe, na gama abin da zan yi. Kawai sauƙi dai sai a hankali insha Allahu, kuma bana jin za ka ɗauki lokaci ba ka samu sauƙin da ya kamata ba. Ya ce to na gode sosai. Kuma shi ne za ki tafi babu tukuici? Ai ya kamata na biya ki kuɗin aikinki. Ta ce a'a ranka ya daɗe, ai na maka ne kawai saboda Allah. Kuma ai ko ba komai kai mai gidana ne. Ai bai kamata a ce ka ba ni wani abu ba. To haka ne kam. Amma kuma kin san ya kamata a yi an ce wai yaba kyauta tukuici. Ta ce to shi kenan ranka ya daɗe. Ni kuma da kyautan da tukuicin gaba ɗaya duka na haɗa na maka shi kyauta saboda Allah kuma saboda kai mai gidana ne. Saboda ni ma akwai ranar da za ka yi min wani abu wanda kuɗi ba zai iya yi min shi ba. Haka ne ko? Ta ce ƙwarai kuwa. Ya ce a to shi kenan. Tun da dai kin san da wannan ranar ɗin zai zo, to ga shi nan ya zo yanzu. Bari in yi miki abun da kuɗi ba zai yi miki shi ba yanzun nan. Ta ce ban gane ba ranka ya daɗe. Menene za ka yi mini? Yana maganan nan yana lashe bakinsa saboda babu abin da yake ɗaukan hankalinsa illa breast ɗinta, wato nonuwanta kenan. Saboda shi ya fi ƙwarewa ma ta wajen jinyar nonuwa, saboda nono ba ƙaramin burge sa yake a jikin ƴa mace ba. Shi ya sa ma fanninsa kenan, fannin nonuwa. Ta nan ya fi ƙwari, ta nan ya yi karatunsa sosai yadda ya kamata. Don duk wani ciwon da ya shafi nono, Dr. Bello ya san yadda za a yi ya shawo kan wannan ciwon da yake damun nono. Ƙura mata namujiya ya yi, ta ce ranka ya daɗe, wannan irin kallo me ya faru haka? A'a kar ki damu, kawai ina ganin dukiyan fulaninki ne. Ta ce dukiyan Fulani? Me kuma dukiyan Fulani? Wani dariya ya yi wanda sai da haƙwaransa suka bayyana. Wato Dr. Bello abin da ya sa yake samun kan 'yan mata yadda yake da buƙata shine matashin saurayi ne kyakkyawa ajin farko, gashi da ƙaramin baki, fari ne tas, ba wani maganan baƙi-baƙi a jikinsa, fari ne tas, son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk wata macen da ta yi tozali da Dr. Bello sai ta ji ina ma a ce ta mallake shi a matsayin uban 'ya'yanta. Da wannan baiwan da Allah ya masa, da shi yake karya zuciyan 'yan mata, suke ba sa daman duk wani abun da yake da buƙata ya yi da yarinya ba tare da ta ce masa ko a'a ba, saboda abu ne mai wuya Dr. Bello ya yi ido huɗu da yarinya ta ji bai burge ta ba. Gaskiya zai matuƙar wahala. Shi ya sa yake yin abun da yake da buƙata. Ƙarasowa ya yi dab da wannan nurse nasan ya ce ‘yan mata, me yake faruwa ne? Na kalla gaba ɗaya kin kasa sakewa da ni. Ta ce ranka ya daɗe, ba haka ba ne. Kawai dai na kalla kaman abubuwan da kake so ka yi mini ya wuce gona da iri ne. ‘Yan mata kenan. Ai kar ki damu, nan ofis ɗina ne, ke kin shina. Sannan kuma babu wanda zai shigo ofis ɗin nan ba tare da ya yi knocking ba. Sannan kuma sai na ba shi dama sannan zai shigo. Saboda haka Kada ki damu, kin ji ko? Kada ki sa komai a ranki, ba wani abun da zai faru. Ta dai ansa masa ne, amma dai ba don taso ba, tana tsoro saboda kada wani abun ɗin ya faru kamar da take tsoro. Dr. Bello ƙara takowa ya zo dab da yarinyar nan. Ya kama hannunta ya ce, "Zo ki kalla wani abu." Ta ce, "Ranka ya daɗe, me zan gani?" "Ke dai biyo ni ki zo." Ta bi shi, zuciyanta na dukan tara tara, ba ma uku uku ba ko shida shida, tara tara zuciyanta yake duka. Bai zame da ita ko ina ba sai can cikin ofis ɗinsa, wato can cikin ɗakinsa kenan, inda idan yana buƙatar hutawa a nan yake zuwa ya huta. Abin da ya sa ma zai abin da yake so ba tare da ya samu wani mishkila ba, saboda babu wanda ya kalla shigowar wannan nurse ɗin ofis nasa. Kuma inda a ce mutum ya gani ma, babu yadda ka iya da shi, saboda asibitinsa ne, sannan kuma shi ne shugaba, wato MD. Tana shigowa wannan ɗakin nasan ta ce, "Ranka daɗe, me yasa ka kawo ni nan? Me a cikin nan ɗin?" Ya ce, "Haba, wannan irin tambayoyi haka sai ka ce wanda ce kama ɓarawo? Ai ya kamata ki ɗan bani minti 5 ai ki kalla menene zai faru." Ta ce, "To shikenan ranka daɗe, na tsaya, na baka minti 5, ina jira in kalla menene zai faru." Bata ankara ba sai kallo ta yi Dr. Bello yana faman cire kayan jikinsa. Ita dai bata ce mishi komai ba, kawai binsa ta yi da kallo tana ƙare masa kallo. Bayan ya cire rigansa ya ajiye, ta kalla murɗaɗɗen jikinsa ya bayyana. Kawai ji ta yi ta kamu da son kallon wannan jikin nasa mai kyan gaske. Haka ya ja wandonsa ya zare, daga shi sai boxer. Ta kalle sa, babu laifi, gaskiya ne saurayi ne sosai na buga a jarida, sannan kowace mace kamar yadda yake a zahiri tana so ta mallaki miji irin wannan. Shiru tai ta kasa cewa komai. Takowa ya zo gabanta ya tsaya yana ƙare ma ilahirin jikinta kallo, saboda bata cire kayan jikinta ba, amma kuma suran jikinta duka a bayyane yake, saboda ba sai an faɗa muku ya kayan nurse yake ba. Ya tafi da shape ɗin jikinta, hannunsa ya kai bayanta ya zuge mata zip ɗin riganta, ya zama ya yi folo-folo. Zare mata rigan ya yi cikin sauƙi ya ajiye su a gefe. Me kuwa zai bayyana a jikinta idan banda brace, wato rigar nono, sai kuma ɗan ƙaramin wandonta da yake jikinta, wanda shi da skin tight ɗaya yake. Zare shi ya yi a hankali ya kai shi gefe. Me kuwa zai ƙara gani illa fanti ne kawai a jikinta, shi ma fantin zare sa ya yi ya ajiye sa a gefe. Ya zamana daga ita sai iya tarmama ne a jikinta. Tarmaman ma kama shi ya yi ya zare sa ya ajiye sa a gefe. Ya zamana wannan nurse ɗin daga ita sai ita, saboda babu wani kayan da ya rage a jikinta idan banda ƴan kunnen da yake kunnenta, sai kuma ɗan tika, sai kuma ribbon da ta ɗaura gashinta da shi, saboda ba kitso ta yi ba, iya ɗaura gashin kanta kawai ta yi da shi. Dr. Bello iya kayan da ke jikinsa kenan shine singlet sai gajeren wando. Shi ma bai san lokacin da ya zare su ya da su a gefe ba. Ya zamana babu wani kaya a jikinsa illa kawai daga Dr. Bellonsa da take harbin iska saboda tana da buƙatan abinci. Kowanne ya zura ma ɗan uwansa ido, babu wanda ya iya buɗe bakinsa ya ce da kowane ɗan uwansa ƙala, saboda wannan nurse ɗin gaba ɗaya ilahirin jikinta sai rawa yake. Shi kuma Dr. Bello sha'awa ne ta yi fal ta cika masa cikinsa, ta cika masa ransa, ya rasa ma ta ina zai fara. Suna cikin wannan tsayuwan ne kawai sai ya ji wayansa tana ringing. Ya kai tsawon minti 2 zuwa 3 yana jin wayan na ringing. Don aƙalla a ƙasara an yi miss call ya kai miss call 12 zuwa 13 kafin nan ya ce mata, "Ina zuwa." Kai kawai ta ɗaga masa saboda bakinta Ya kasa buɗuwa bare ta yi magana. Zuwa ya ɗauki wayan ɗin ya ce, "Hello." Ta ɗayan ɓangaren kuma abokinsa ne ya ce, "Ha abokina, wani kan ya ne kan ne tun ɗazu fa nake jiran ka. Gaskiya zuwa wajen yarinyar nan ba zai haɗu yanzu ba. Gaskiya mu bari kawai sai da daddare." Da daddare kuma? Ba mun yi da kai da yamma za mu je? Eh, gaskiya ba zan samu zuwa yanzu ba. Na ɗaga. Kawai mu bari sai da daddare. In ya so in mun abun nan sai mu je. Ok? To shikenan. Dama ina so to ni zan ɗan wuce gida. Ok? To shikenan, ba wani abu. In ya so in na dawo na taɓa ka a waya. Ok? To shikenan, ba wani abu. Da haka Dr. SP ya kashe wayansa, shi ma ya ajiye wayan ɗin ya ce, "Ɗan rainin wayo kawai. Ina cikin farin ciki na da aka wani kira na." Komawa ya yi a hankali ya je ya samu wannan nurse nasan ɗin. Tana nan inda ya bar ta. Ya ce, "Lafiya kuwa? Na kalla kina ta wani rawan ɗari." Ta ce, "Ranka ya daɗe, babu komai. Kawai dai ina jin tsoro ne saboda ban taɓa yin abin da kake so mu yi nan ba." "Me ko nake so mu yi? Kin kalla ko wani abun da na yi miki ne?" Ta ce, "A'a." "To kuma me yasa kike jin tsoro na?" "Kar ki damu, ba abin da zai faru. Sannan kuma akwai kyauta da nake so na yi miki mai tsoka, kin ji ko? Wanda wannan kyautan ɗin zai ishe ki duk wani abun da kike da buƙata, kin ji ko? Kar ki damu, kin ji ko? In dai za ki ci gaba da bani haɗin kai, ba abun da ni kuma ba zan yi miki ba wanda za ki more ki ji daɗin ki, kin ji ko?" Ta ce, "To shikenan ranka ya daɗe, ba komai, na gode." Takowa Dr. Bello ya yi ya samu nurse ɗin sannan a inda take tsaye. Ɗaga ta ya caɓat, babu inda ya dire ta sai kan wannan katifan nasa. Yana dire ta ko ya yi mata rumfa. Bakinsa ya kai setin bakinta yana shan bakinta tamkar wanda ya samu lollipop. Sannan kuma na shanunta, wato nonuwanta kenan, sai gogan ƙirjinsa yake yana lumshe wannan kyawawan idanuwan nasa ɗin. Yana yi mata magana a cikin wannan cool voice ɗinsa ɗin a kunnenta na cewa, "Kin san wani abu ne? Wallahi ina cikin farin ciki sosai kasancewa ta da ke a wannan ɗakin kuma a wannan lokacin ɗin. Ba ƙaramin farin ciki nake ji ba. Ina jin abubuwa suna kai min karo yadda ban yi tsammani ba." Wani murya can ƙasa nurse nan take yi wanda sai da ya da gaske yake jin abin da take faɗa. Cewa take, "Wallahi ranka ya daɗe, ji nake tamkar jikina ba nawa ba. Ji nake wani daɗi yana ziyarta na. Ji nake ƙasa na yana wani zui zui zui. Na rasa ko menene dalilin hakan." Wani dariyan gefen baki Dr. Bello ya ce, "Ai ki bari kawai tukunna ma ai sai na fara jiyar da ke daɗi sannan za ki ba da shaidan abin da kike ji." Ta ce, "Allah ko?" "Ƙwarai kuwa 'yan mata." Ta ce, "To shikenan, ina jira na ji wannan daɗin da zaka jiyar da ni ɗin. Ke dai kada ki damu, ki sa ranki a inuwa." "To shikenan ranka ya daɗe, ai raina a inuwa yake. A inuwan ma gani nan a ɗakin dafta ina kwance ina jin daɗi tare da daftona." Gaskiya ne irin wannan ai sai ki sa in narke a nan yanzu yanzun nan. Ba komai, ai yanzu ni da kai mun riga mun zama ɗaya. Haka ne ko? Haka ne mana. Sunkuyawa ya yi ya sa bakinsa a bakin nonuwanta yana wani tsotsa. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba.